To lokacin da aka wayi gari aka ce mutum da shi da matarsa ba su da fahimtar juna, kamar da nake faɗa a baya, na su fahimci matsayinsu ta fuskar tattalin arziki, sannan sai su tattalin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba su, ya zama duk abin da za su yi sai sun fara kaddamar da abin da yake wajibi tukuna. Domin misali, mutumin da mai da hankali wajen sayan riguna masu tsada da sayan wayoyi masu tsada, aka wayi gari gidansa babu abin da za a ci, sai ka ji tsitsitsi.
Tabbas.
Amma wallahi gida ko ba a sa shadda mai tsada ba, ko ba a sai waya mai tsada ta miliyan kaza ba, in dai an ci an koshi, za ka ji ana kwanci hankali.
Gaskiya ne.
Saboda yana da kyau magidanta su gane wannan, sannan su kansu mata su gane wannan. Kuma muna magana da kai ga maka ce mace ita ce kamar kashin bayan tattalin arzikin gidaje.
Ƙwarai, tabbas.
Mata su ne kashin baya, saboda yawanci sau da yawa magidanta suna da wani abu ɗaya. Yawanci suka zama suran jayu ne, saboda shi namiji ko da yaushe ƙoƙarin sai burge mace. To sau da yawa wajen ƙoƙarin burge ta sai ya mantar da abin da yake shine na wajibi, sai ka ga concentrating akan abin da yake ba ma mustahabbi ba ne, domin ya faranta mata, ya kyautata mata, ta ji daɗi. Ita kuma a rashin sanin muhimmancin wannan matsalar da muke tattaunawa da cewa lallai daidaita tattalin arzikinsu ta fuskar tattali ya fi muhimmanci akan waɗancan abubuwan da ba su ne wajibi ba. To idan matarka ba mai hankalin da za ta gane haka ba ne, to sai a tafi ana ta abin nan. So daga wannan kamar muna ja hankali ne da matar da mijin sai sun haɗu, kamar abin da muka faɗa can ba, an haɗu, wato me ake abin da ke an haɗa ƙarfi da ƙarfe, da wasu an fahimci juna, an fahimci matsayin juna ta fuskar tattalin arziki, sannan kuma a yi tattali mai kyau domin a samu natija mai amfani.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.